A labaran na yau, an rarraba kayan abinci da kuɗaɗe kyauta ga rukunin marasa galihu a jihar Sokoto. Gidan radiyo na ƙasa shira jihar Kaduna zai sami tagomashin tallafi daga gwamnatin jihar Jigawa. Sannan ƙungiyar 'yan jaridu ta ba da gudunmawarta ga iyalan 'yan ƙungiyar da suka rasu. Mai kallon sarrafa, barkamu da wannan lokaci na cikakkun labaran NTA Hausa. Sunana Adamu Abdullahi. Kwamitin fadar shugaban ƙasa kan ba da kayayyakin abinci a matsayin agaji na gaggawa ya rarraba kayan abinci masu gina jiki ga mutane sama da guda 1,000 a jihar Katsina a matsayin ba da tallafi domin cin albarkacin azumin watan Ramadan. Gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Raɗa shine ya jagoranci raba kayayyakin ƙarƙashin kulawar jami'an ma'aikatar harkokin jin ƙai ta ƙasa. Habibu Saini na ɗauke da cikakken rahoton.
Shirin, wanda ke da fatan tallafawa sama da mutane 20,000 marasa ƙarfi a jihar, na daga cikin yunƙurin gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu na ganin cewa ta tallafawa raunana daga cikin al'umma, musamman a wannan lokaci na watan Ramadana. A saƙonsa yayin aikin rabon waɗannan kayayyaki, Gwamna Dikko Umaru Radda ya yaba Shugaba Bola Ahmed Tinubu bisa hangen nesansa na fito da wannan tsari domin tallafawa marasa ƙarfi, inda ya ce hakika zai kawo musu sauƙi bisa tsananin rayuwar da ake fama da shi.
Muna ƙara godiya ga duk wanda zai kawo mu tallafi domin ya tallafa mana akan abubuwan da muka samu kanmu da kuma abubuwan da gwamnati take yi. A yau duk jama'a shaida ne ku kun ga irin kayan abinci da aka kawo daga wannan hukuma, kuma muna ba da tabbaci ga wannan hukuma cewa za mu raba kayan nan ga duka mutanen da suka cancanta a faɗin jihar nan baki ɗaya.
Mun ba da kuɗi sama da naira miliyan 500 cash assistance. Mun ba da kaya across the 34 local government. Mun ba da kayan abinci kamar yadda kuka ga wannan mun ba da. Mai girma gwamna ya sa mana hannu ya ba da, aka siya kuma aka raba.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana sun bayyana godiya ga gwamnatin tarayya da ta jiha, inda suka ce wannan tallafi zai taimaka musu matuƙa wajen kawo musu sauƙi ga rayuwa.
A gaskiya alhamdulillah, mun ji daɗi, mun yi yaba, kuma muna ƙara yabawa da wannan taimako da gwamnati take mana. Allah ya ba su lada kuma ya ba su zaɓe na gaba. In Allah ya yarda ma sun samu, kuma muna ƙara godiya matuƙa.
Muna godiya ga gwamnatin Shugaba Tinubu da duk Kwaraɗa. Muna godiya wannan tallafi da aka bamu, Allah ya sa mu amfana da shi. Allah ya sa albarka, Allah ya taimaka mana. Allah ya sa muna da rabo aljanna Firdaus.
Sauran masu ruwa da tsaki da suka gabatar da jawabai sun bayyana cewar za a ci gaba da samar da ire-iren waɗannan shirye-shirye domin tallafa al'umma. Sun yi kira ga waɗanda suka amfana da su yi amfani da kayayyakin da aka ba su kamar yadda ya dace. Haka kuma su ci gaba da tallafa gwamnati bisa ƙoƙarinta na ganin ta sauke nauyin al'ummarta. Habib Hussein, labaran NTA.
A wani mataki na nuna tausayi da kuma jin ƙai, gwamnatin jihar Sokoto ta ƙaddamar da shirin rarraba kayan abinci da sutura ga tarin marayu da kuma zaurori da kuma waɗansu rukunin marasa galihu a jihar ta Sokoto albarkacin watan Ramadan. Gwamnan jihar Sokoto Ahmed Aliyu, a lokacin da yake gabatar da jawabinsa ga taron mutanen, ya bayyana cewa wannan shiri na gwamnatinsa yana ɗaya daga cikin tsarin da gwamnatin ta ɗauka na samar da tallafi ga rukunin marasa galihu a duk faɗin jihar. Aliyu Muhammad Kawai yana ɗauke da rahoton.
Shirin rabon tallafin na zuwa ne ƙasa da kwana ɗaya bayan da malamai da sauran masu kula da al'amuran addini suka amfana da irin wannan tallafi daga gwamnatin jihar. A ƙarƙashin wannan shiri ana raba buhunan shinkafa 9,200 da kuma kayan tufafi suma 9,200 ga mutum 2,400 a gundumomi 87 da ke cikin ƙananan hukumomi 23 na jihar. Haka kuma kowane wanda ya amfana na karɓar tallafin kuɗi naira 10,000. Da yake ƙaddamar da shirin, Gwamna Ahmad Aliyu ya jaddada cewa tallafawa marasa galihu nauyi ne na al'umma kuma wajibi ne a addinance.
Musamman ma a wannan wata mai alfarma na Ramadan. Ya kuma yi kira ga masu hannu da shuni da ƙungiyoyi da su mara ƙoƙarin gwamnati baya ta hanyar tallafawa mabukata. Yana mai cewa haɗin gwiwa na da muhimmanci wajen ƙarfafa zumunci da rage raɗaɗin rayuwa.
Ina son al'ummar jihar Sokoto ku yi amfani da wannan wata mu yi addu'o'i na samun zaman lafiya ga jihar mu ta Sokoto da kuma samun zaman lafiya ga ƙasar mu baki ɗaya. Ba zan kammala wannan jawabi ba sai na girgiza ta musamman ga shugaban ƙasa kuma kwamandan askarawan Najeriya, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ta abubuwan alheri da yake kawo a faɗin wannan ƙasa ta mai albarka.
Mai girma gwamna, ka yi arziki nuna kana da sha'awa ga talakawa, kana da sha'awa ga taimakawa domin ganin cewa talaka bai wahala ba.
Shugaban hukumar zakka da waƙafi ta jihar Sokoto, Muhammad Lawal Maidoki, ya danganta nasarorin da hukumar ta samu da goyon baya da jajircewar gwamnan wajen inganta walwalar al'umma. Ya bayyana cewa hukumar na aiki tare da ma'aikatar kasafin kuɗi domin kammala wani shiri na shekaru 5 da zai inganta amfani da zakka da waƙafi wajen bunƙasa tattalin arziki, ƙara ba da gudunmawa ga jimillar arzikin cikin gida na jihar, wato GDP, tare da rage talauci a faɗin jihar Sokoto.
Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara arziki. Na gode.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Allah ya tsare shi da shirin masu shirin.
Ga waɗanda suka amfana, ana sa ran wannan tallafi zai kawo sauƙi da fata da kwanciyar hankali yayin da suke shirin tunkarar watan Ramadan. Daga Sokoto, Ali Muhammad Kawai, labaran NTA.
A nan kuma, ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Jigawa ta rarraba kayan abinci ga iyalan 'yan ƙungiyar waɗanda suka riga mu gidan gaskiya a matsayin tallafi daga ƙungiyar domin cin albarkacin watan Ramadan. Bikin miƙa kayayyakin ya sami jagorancin shugaban ƙungiyar na jihar, Ismaila Ibrahim Dutse. Ahmad Muhammad yana ɗauke da cikakken labarin.
Da yake jawabi wajen taron, shugaban 'yan jaridu na ƙasa reshen jihar Jigawa, Ismail Ibrahim Dutse, ya ce an yi wannan tallafi ne domin taimakawa iyalan masu rauni a cikin watan Ramadana mai alfarma, tare da nuna godiya ga gudunmuwar da marigaya da wadda suka yi murabus daga cikin aikin jarida suka bayar ga al'umma. Ya ce ƙungiyar ta bullo da sabbin tsare-tsare da nufin inganta aikin jarida a jihar tare da kyautata jin daɗin mambobinta, musamman iyalan waɗanda suka rasu da kuma waɗanda suka yi ritaya daga cikin aikin jarida.
Ba wai za mu ɗauke musu dukkanin matsalolinsu ba ne, amma dai at least dai mun bujiro da abu ne domin su san cewa akwai kulawa dangane da su wannan magabata nasu da suka gabata, wanda yake sun yi aiki, kuma ita wannan ƙungiya da kuma yanayin harkar jarida sun shaida irin gudunmuwa da suka bayar. To akwai mutane da muka abin da muka sa kashi biyu. Akwai wanda yake Allah ya masa rasuwa, sai muka ga cewa me zai hana mu dan samu komai kankantarsa don wani abu haka na ihsani na abinci a basu. Sannan akwai wanda yake ba sa aikin, sun yi ritaya, shi ma dai at least komai kankantar abu ne ka ba mutum dai wanda zai san cewa wannan abin, ko kuma ce ita wannan yanzu take akwai taimakon su da kuma gudunmuwarsu wajen assasa ta.
Ismail Ibrahim ya kuma sanar da shirin tafsir na Ramadan musamman, inda za a gayyato malamai domin gabatar da wa'azozin tarbiyya, muhimmancin azumi tare da sauran darussan addini da suka shafi wata mai alfarma. Wasu daga cikin shugabannin kafafen yada labarai na jiha da suka halarci taron sun yaba wa shugabancin ƙungiyar kan wannan shiri, inda suka ce hakan zai taimaka wajen dawo da martaba da ƙwarewa aikin jarida.
Abin alheri, abin a yaba ne, don ni da wannan shine na karo na farko da ni na taba ganin ƙungiyar 'yan jaridu ta jihar Jigawa ta yi irin wannan abun, kuma wannan abun zai zama tushe wurin wato ba su dama da ƙarfin gwiwa wurin gudanar da harkokinsu ga al'umma.
Da aka yi Jigawa, ba taɓa ƙungiyar 'yan jaridu ba taɓa shirya wani abu makamancin haka ba sai a lokacin shugabancin Ismail ba a ainihin Ibrahim Dutse da sauran makarbansa. To alhamdulillah, kiran da zan yi da Ubangiji Allah ya kara muku karsashi na ɗabbaka wannan abu da aka fara, ganin sauran ƙungiyoyi su ma sun yi koyi da wannan ƙungiya ta 'yan jarida. Allah ya muku jagora, alhamdulillah. Allah kuma ya saka muku alkhairi ga wannan tallafi da aka bawa a tsofaffin ma'aikatanmu da kuma marigamu a ainihin daga cikin ma'aikatan, alhamdulillah.
Ina ganin ciyaman wannan tax ne.
Abin da ya sa muke zuwa irin wannan, saboda da abu ne da ba a yi. Mu kuma yanzu mun ga ƙungiyar tana motsi, tana yin abubuwa, muna jin amanta, so ya kamata mu ma mu zo mu ga yadda za mu tallafa, mu ba da gudunmawa domin ƙungiyar ta ci gaba.
Tun bayan rantsar da sabbin shugabannin, ƙungiyar ta aiwatar da shirye-shirye da dama da suka hada da gyaran sakatariyar, samar da wutar lantarki, horaswa akan fasahar zamani da kuma kafa kwamitoci daban-daban domin inganta kwarewa da tsabtace aikin jaridar. Ahmad Muhammad a labarin NTA.
Gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi ya ƙara jaddada ƙudurin gwamnatinsa na ƙarfafa yin haɗin gwiwa wajen al'amuran da suka shafi yaɗa labarai domin samar da ci gaba mai ɗorewa. Haka zalika, gwamnan kuma ya yi alkawarin ba da goyon bayansa domin ƙara inganta tashar gidan radiyo da ƙasa, wato FRCN shirar jihar Sokoto, shirar jihar Kaduna a gafarce ni. Sani Labaran na ɗauke da cikakken rahoton.
Gwamna Umar Namadi ya bayar da wannan tabbaci ne a lokacin da ya karɓi Daraktan Yanki na Hukumar Rediyon Tarayya ta Najeriya (FRCN), Lawan Ali Garba, wanda ya jagoranci wata tawaga a ziyarar girmamawa zuwa fadar gwamnatin da ke Dutse. Tawagar ta isar da saƙon godiya da fatan alheri daga Babban Daraktan FRCN, Dr. Muhammad Bulama, inda suka yaba da irin gagarumin ci gaba da gwamnatin jihar Jigawa ta samu a fannoni kamar ilimi, kiwon lafiya, noma da kuma bunƙasa ababen more rayuwa. Daraktan yankin ya bayyana cewa manyan jarin da ake zubawa a muhimman fannoni suna ci gaba da sauya fasalin tattalin arziki da zamantakewar jihar, yana mai cewa ci gaban na da tasiri kuma ya shafi rayuwar al'umma kai tsaye.
Sannan kuma mun ƙudiri aniyar haɗa ƙarfi tare da jihar Jigawan ƙarƙashin shi mai girma gwamna na gabatar da gudanar da ayyuka domin al'ummar jihar Jigawa da sauran jihohi na ƙasar nan san irin ayyukan da yake gabatarwa.
Da yake mayar da martani, Gwamna Umar Namadi ya nuna godiyarsa kan ziyarar tare da yaba wa FRCN bisa rawar da take takawa wajen ƙarfafa haɗin gwiwa kan 'yan ƙasa da kuma inganta sadarwa a matakin ƙasa-ƙasa. Ya kuma tabbatarwa da tawagar da shirinsa na haɗin gwiwa domin farfaɗo da tsohuwar tashar rediyon da marigayi Firayim Ministan Arewa Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto ya kafa. Gwamnan ya jaddada cewa rediyo a halin yanzu ita ce hanya mafi sauƙi a faɗin isar da saƙo, musamman a yankunan karkara, yana mai ƙarfafa buƙatar ƙara haɗin kai tsakanin gwamnatin jiha da kafafen yaɗa labarai domin samun moriyar juna da bunƙasa ci gaba mai ɗorewa.
Best institution that can use to reach our people even at the grassroots.
Dangane da ƙalubalen da ke fuskantar tashar yankin ta Kaduna, Gwamna Namadi ya yi alƙawarin duba batutuwan da aka gabatar tare da nemo hanyoyin da gwamnatin jihar Jigawa za ta iya tallafawa wajen dawo da tashar zuwa cikakkiyar aikinta domin amfanin ɗaukacin arewacin Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
To, kafin mu ɗora za mu karɓi waɗannan saƙonnin, muna nan dawowa.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar, Sanata Oluremi Tinubu, ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ƙullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne da
A ƙoƙarin rage wa al'umma raɗaɗin rayuwa a lokacin azumin watan Ramadan, gwamnatin jihar Sokoto ta fara rarraba kayan abinci da tufafi gami da kuɗaɗe kyauta ga 'yan gudun hijira da kuma masu buƙata ta musamman da ke faɗin jihar. Aliyu Muhammad Kawai ya rawaito cewa shirin na gwamnatin wata kafa ce ta faɗaɗa ba da tallafi ga marasa galihu, musamman a lokacin wannan wata da muke ciki.
Sai a gwamna da amin ga kuma kuɗin ɗinki.
Wani yanayi ne na farin ciki da godiya wanda ya mamaye 'yan gudun hijira da kuma masu buƙata ta musamman a jihar Sokoto, yayin da suka karɓi kayan abinci da tufafi da kuma tallafin kuɗi a wani shiri da Gwamna Ahmad Aliyu ya jagoranta.
Tsare su, ya ba mu jagora, Allah ƙara musu ci gaba ga gwamnatin ga tasu nan nabin ramati.
Abinda babanmu gwamna yake yi da babanmu Alu Wamakko, ƙoƙarin da suke mana kula marayu, abinci, komi, har sun ba mu gurin zama, sun saya mana gurin zama, suna kula da mu da lafiya da komi.
Mai girma gwamna ya ba mu taimako, mun gode. Allah Ubangiji ya saka mishi da alheri. Allah ya sa a wanye lahiya.
Da ya gada ga baba ne, Allah ka ba shi nasarar da duk suka bida. Ɓoye da bayyane, Allah duk abin da Amurka so Allah ka yi mai.
Da yake jawabi ga mahalarta taron, Gwamna Ahmad Aliyu ya jaddada cewa gwamnatin suna tafiya ne kan tsari biyu: bayar da agajin gaggawa na jin kai tare da kuma gina juriyar al'umma domin tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa da kare rayuka da dukiyoyin jama'a. Sakataren gwamnatin jihar tare da mashawarta na musamman kan harkokin masu buƙata ta musamman da 'yan gudun hijira sun yaba wa jagoranci na bai ɗaya da gwamnan ke yi. Sun bayyana tallafin a matsayin mataki na jin kai a kan lokaci, tare da kira ga waɗanda suka amfana da su yi amfani da kayayyakin yadda ya kamata.
Dama kullum kira ne kai musu, wanda duk ya kyauta ma kyauta mai. Abinda ɗaya gwamnatin ga ka buƙata gare su addu'a, kuma sun cancanci a musu ita. Don haka ina kira gare su a dage da wa wannan gwamnati addu'a har dai wanga lokaci, lokaci mai albarka, watan Ramadan.
Baya ga tallafin kayayyakin, taron ya zama dandalin addu'o'i na musamman domin samun zaman lafiya a yankunan da matsalar 'yan ta'adda ta shafa, tare da roƙon ci gaban jihar duk da ƙalubalen da take fuskanta. Daga Sokoto, Ali Muhammad Kawaye, labaran NTA.
An buƙaci al'ummar musulmai da su dage da karatun Ƙur'ani da kuma ciyar da masu azumi domin ƙara neman tubarakin Ubangiji a wannan wata na azumin watan Ramadan. Limamin masallacin Juma'a da ke unguwar Area 11 da ke birnin tarayya Abuja, Imam Abdullahi Muhammad Karshi, shine bayyana haka a lokacin da yake gabatar da huɗubarsa ta Juma'a. Shehu Abubakar na ɗauke da cikakken labarin.
Imam Abdullah Ahmad Karshi a huɗubarsa ta wannan makon, inda ya jawo ayoyin Alkur'ani game da hadisan manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, inda yake nuni kaɗa'an ana ɗaure shaidanu musamman a wannan watan na Ramadana, tare da buɗe ƙofofin aljanna tare da daɗe ƙofofi na azaba baki ɗaya. Da haka yake kira ga ɗaukakin al'umman musulmai a duk inda suke su dage da karatun Alkur'ani mai girma game da neman yafiyar Ubangiji domin neman samun babban rabo ranar gobe kiyama.
Matso kusa, ga lokacin aikin alheri nan ya zo, lokacin garaɓasa, lokacin samun aljanna, lokacin aikin ibada iri daban-daban, a yi sallah, a yi azumi, a yi nafilfili, a yi azkar, a yi ciyarwa, a yi sauraron tafsirin Qur'ani, a yi karatun tilawa, a yi ko a yi tahajjud da sauransu. Lokaci ya zo da za a taimaki bayan Allah.
Bayan kammala wannan huɗubar Juma'a da sakataren ƙungiyar Izala ta ƙasa a Sheikh Kabir Gombe ya bayyana cewa wannan huɗubar tana da matuƙar mahimmanci kuma tana nuni kaɗa kan yadda za a ƙara taimaka ma musulmai a duk inda suke. A Sheikh Kabir Gombe ya ƙara da cewa ciyar da al'umman musulmai a duk inda suke tana da matuƙar mahimmanci. Karatun Alƙur'ani da sallah, lafila da sauransu suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke taimakawa kaɗa don neman yardar Ubangiji a duk inda musulmi suke. Kabir Gombe ya ƙara da cewa 'yan kasuwa suna da matuƙar mahimmanci, inda ya kira a gare su da su daina wannan mummunar ɗabi'a yadda suke ƙara ma kayayyakin masarufi, musamman wanda ake ta'amali da su a cikin wannan wata, farashi wanda ya fi ƙarfin al'umma yadda za su ya cikin jin daɗi. Tare da yin kira ga ɗaukakin 'yan kasuwan gami da sauran al'umman musulmai da su ji tsoron Allah kaɗa, su gane cewa daga Allah suka fito kuma a gare shi za su koma.
Ko dai shi azumi ana buƙata lalle ya zama na ka azumci kwanaki na wannan wata. Kuma yayin da kake yin azumin, ka zama mai kamewa daga abubuwa na saɓon Allah, munanan maganganu, maganganu na batsa, ƙarya, yaudara, saboda azumin naka ya zama ingantacce. Abu na biyu da ake buƙata, domin Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce: "Man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi."
Duk wanda ya azumci watan Ramadan da imani da neman lada wajen Allah, Allah ya gafarta masa laifukansa duka.
Haka zalika, a jawabansu daban-daban, waɗanda suka saurari huɗubar sun gwada kaɗa'an cewa huɗubar ta nuna musu son Allah da manzansa, tare da koya musu tausayawa ɗaukakin al'umman musulmi game da tallafa musu da abinci da abin sha, musamman a cikin wannan watan na Ramadan da kuma bayan Ramadan.
Laifi ka yafe masa. Kaga mutum ya taba da wannan alhalayya, ko da bayan azumi shi da dinga afuwa ga ɗan uwansa musulmi. Wannan shine darasin da mun fahimta da huɗubar da liman yayi. Allah ya samu da.
Wanda yake duk mai hankali ya kamata ya yi nazari, in dai Allah ya kawo shi wannan masallaci, to ya yi nazari akan wannan huɗuba na shi. Sannan kuma in ma bai da ita, ya neme ta. In ma bai zo masallacin ba, ya nemi wannan huɗuba.
An gudanar da addu'o'i na musamman akan yadda Allah ya zaunar da garin Abuja lafiya, Najeriya gami da shugabanninta baki ɗaya. Allah ya zaunar da mu lafiya a cikin kwanciyar hankali da lumana. Ƙarshen rahoton kenan. Shehu Abubakar, labaran NTA.
Rahotonmu na gaba shine labarin wasanni.
An kammala gasar Kofin Shugaba ta ƙwallon raga ta shekarar 2026 a filin wasa na Dandalin Murtala, inda aka buga wasannin ƙarshe a rukunai daban-daban, yayin da manyan ƙungiyoyin suka fafata domin samun kambun girmamawa. A wasan ƙarshe na mata, ƙungiyar Kada Emeralds, wadda Pamela Bowa da Joy Lawrence suka wakilce ta, ta yi nasarar dawowa daga baya, inda ta doke Anista Club da ci 2-1. Ƙungiyar Adamawa Speakers ta zo ta uku. A ɓangaren maza kuma, Kano Pillars ta doke Savannah da ci kai tsaye, inda ta lashe sashe na farko tare da kammala wasan da ci 21 a kan 13 domin ta zama zakara, yayin da Akapson ta zo ta uku. A rukuni na maza kuma na 'yan ƙasa da shekara 17, Kada Kings ta Kaduna ta samu matsayi na farko, sannan kuma Firik Academy ita ma daga Kaduna ta zo na biyu, yayin da Nkoji Brains ta Abuja ta zo ta uku. Kammala gasar cikin nasara ya samar da wata dama mai kyau ga matasan 'yan wasan domin samun ƙwarewa, tare da ɗaga darajar wasan ƙwallon ragar na kan rairayi da kuma ƙarfafa gwiwar sabbin 'yan wasan masu tasowa. Ƙarshen fassarar rahoton kenan.
Ga Umar Kuɗin ɗauke da labarin ƙasashen ƙetare.
Madalla Adamu Abdullahi, ga labaran ƙasashen ƙetare wanda ni Ahmad Umar Kudan zan gabatar. Ƙasar Zimbabwe na ɗaya daga cikin ƙasashen duniya da suka ɗauki ƙwararan mataki domin yaƙi da cutar HIV a faɗin duniya. Wannan mataki na daga cikin ƙoƙari da ƙasar take yi domin inganta kiwon lafiya. Wannan da sauran wasu labaran ƙasashen ƙetaren kamar yadda wakilinmu ya haɗa mana. Zimbabwe ta zama ɗaya daga cikin ƙasashen farko a duniya da suka ƙaddamar da shirin ƙasa na maganin rigakafin HIV na allura sau biyu a shekara, lamarin da ke nuna babban ci gaba a ƙoƙari na kawo ƙarshen cutar HIV a matsayin barazana ga lafiyar jama'a. Ministan Lafiya Douglas ya ƙaddamar da shirin a hukumance a ranar Alhamis, yana mai cewa wata muhimmiyar rana ce a matakin ƙasa na Zimbabwe kan HIV. Maganin, wanda kusan yana da tasirin kashi 100 cikin 100, yana kawar da buƙatar shan ƙwayoyi kullum. Wannan wani babban sauyi ne ga waɗanda ke fuskantar ƙalubale na bin tsarin shan magani yadda ya kamata. Gwamnatin Amurka da Asusun Duniya suka ɗauki nauyin shirin, inda matakin farko zai kai ga sama da mutane 46,000 masu babban haɗarin kamuwa da cutar a wurare 24 na faɗin ƙasar. Rukunin da aka fi baiwa fifiko sun haɗa da 'yan mata matasa, mata masu tasowa da masu aikin karuwanci, waɗanda ke fuskantar yawan kamuwa da cutar fiye da kima. Ƙarshen labaran ƙasashen ƙetaren kenan, Adamu Abdullahi, gare ka.
Domin jin yadda hasashen yanayi zai kasance a gobe Asabar 21 ga watan Fabrairu shekara ta 2026, ga hasashen yanayin. To da haka muka ƙarshen labaran a yau. Sunana Alma Abdullahi. Mu kwana lafiya.